Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baba ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar Peru ta sake fadawa rudanin siyasa bayan da majalisar dokokin ƙasar ta tsige shugaban ƙasar mai ci makonni kafin zaɓen shugaban ƙasar da za a yi. Amurka ta sake so ƙeyar wasu bakin haure zuwa ƙasar Kamaru. A Najeriya, ƙungiyoyin kare fararen hula ƙasar na ci gaba da martani kan amincewar da majalisun ƙasar suka yi da sabuwar dokar zaɓen ƙasar bayan muhawara mai zafi kan yadda za a riƙa tura sakamakon zaɓe.
Abin da 'yan majalisa suka yi, sun wakilci a san ransu, ba wai sun yi ne wannan dan gyaran ƙasa ba ne ko kuma gyaran 'yan ƙasa. Ne muna ganin cewa abin da 'yan majalisa suka yi bai daidai da roƙon da 'yan Najeriya suka yi ba da suke neman a kawo gyara a cikin harkar zaɓe don a tabbatar da gaskiya da adalci.
Waɗannan da ma wasu rahotanni duk akwai a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Peru ta sake fadawa cikin rudanin siyasa bayan da majalisar dokokin ƙasar ta tsige shugaban ƙasar mai ci makonni kafin zaɓen shugaban ƙasar da za a yi. An zaɓi shugaban ƙasar Jose Herri, wanda shi ne na bakwai a cikin shekaru 10, bayan ya samu babban rinjaye. Majalisar dokokin ƙasar ta ɗauki matakin ne ba Mr. Herri ya amsa cewa ya gana da wani babban ɗan kasuwar China sau da dama, ciki har da ganawar da suka yi wadda ya ɓadda kama saboda kada a gane shi a wani wajen cin abinci. Sannan kuma an zarge shi da bawa mata da dama mukamai a gwamnatinsa, inda kuma yake haɗuwa da su a cikin dare ko kuma a ranakun da babu aiki.
The Peruvian legislature was expected to designate a new
Wakilin BBC ce nan gaba a yau ne dai ake sa ran majalisar dokokin Peru din za ta zaɓi sabon shugaban riko kafin zaɓen ƙasar. Wani babban jami'in Amurka ya gabatar da wasu bayanai da ke tabbatar da cewa China ta gudanar da gwajin makamin nukiliya a asirce. Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Christopher Yu ya ce China ta gudanar da gwajin ne a wata cibiya a Kazakhstan kusan shekaru 6 da suka gabata, kamar yadda bincike ya nuna.
Last October, President Trump wrote that because of what he claimed were
Wakilin BBC ya ce a watan Oktoban shekarar da ta gabata shugaba Trump ya yi wani rubutu yana mai iƙirarin cewa saboda wasu ƙasashe na gwajin makamin nukiliya, ya bayar da umarnin fara gwajin makamin nukiliyar a Amurka. Ƙasar China, wacce a baya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar hana gwajin makamin nukiliyar, ta yi watsi da iƙirarin cewa ta gudanar da gwajin makamin nukiliya tare da zargin Amurka kuma da ƙoƙarin fara nata gwajin. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce nanata cewa ƙasarsa ta miƙa wuya ga batun zaman lafiya da Donald Trump ke yi ba daidai ba ne. Mr. Zelensky ya shaidawa kafar yaɗa labarai cewa yana fatan dai duk dabara ce hakan da Mr. Trump ɗin ke yi. A baya bayan nan sau biyu shugaban na Amurka na cewa ya rage wa Ukraine ta tabbatar da an samu nasara a tattaunawar zaman lafiyar da ake yi a Geneva ba tare da ya ambato Rasha ba. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A karan farko tun bayan da Amurka ta hamɓarar da gwamnatin shugaba Nicolas Maduro, jiragen saman ƙasashen Turai sun koma zirga-zirga a Venezuela. A jiya Talata jirgi daga Madrid ya sauka a Caracas. Hakan da ya biyo bayan matakin da hukumar kare haɗuran jiragen sama ta tarayyar Turai ta ɗauka na ci gaba da zirga-zirgar jiragen a sararin samaniyar Venezuela. Jiragen saman ƙasashen Turai da dama sun soke bi ta sararin samaniyar Venezuela tun a ƙarshen shekarar da ta gabata bayan matakin da Trump ya ɗauka akan shugaba Maduro. Hukumar da ke kula da kafafen yaɗa labarai a Gabon ta sanar da dakatar da kafafen sada zumunta. Cikin wata sanarwa da mai magana da hukumar ya fitar, ya ce kafafen sada zumunta na gurɓata tarbiyya da kuma barazana ga tsaron ƙasa. A ƙasar da an fi amfani da kafafen sada zumunta da suka haɗa da WhatsApp da Facebook da kuma TikTok. Yanzu haka dai Gabon ta koma kan mulkin dimokuraɗiyya ƙarƙashin mulkin bayan wato bayan da Janar Brice Oligui Nguema ya yi juyin mulki a shekarar da ta gabata kuma aka zaɓe shi a bara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla. Wani lauya da ke kare mutanen da ake kyautata zaton Amurka ta turo su wato ta koro su zuwa Kamaru a watan da ya gabata ya shaida BBC cewa Amurkan ta sake taso ƙeyar wasu baƙin haure a ranar Litinin da ta gabata zuwa ƙasar. Ya ce dukkaninsu babu ɗan ƙasar Kamaru. Ga Awal Janyau da ƙarin bayani.
Batun koro bakin haure daga Amurka zuwa Kamaru ya haifar da cece-kuce, musamman yadda gwamnatin Kamaru bata ce komi ba game da batun.
A ranar Litinin ne ɗaya daga cikin lauyan da ke kare mutanen da Amurka ta koro zuwa Kamaru ya ce wasu ƙarin baƙin haure jirginsu ya sauka a Yawunde a ranar Litinin, bayan wasu mutum tara da gwamnatin Trump ta koro a makon da ya gabata ƙarƙashin tsarin korar baƙi na ƙasashen da Amurka ba ta da alaƙa da su. Lauyan ya ce baƙin haure guda takwas ne bayan mutum tara na farko da suka ƙunshi maza huɗu da mata biyar, 'yan ƙasashen Zimbabwe da Morocco da Ghana da Amurka ta koro. Babu dai wata sanarwa daga Amurka game da mutanen, kuma babu cikakken bayanin yarjejeniyar da Amurka da Kamaru suka kulla kan tsarin. Kamar dai ta kasance ƙasa ta bakwai daga ƙasashen Afirka da suka ƙarfi mutanen da Amurka ta taso su, bayan ƙasashe irin su Rwanda da Uganda da Ghana da Sudan ta Kudu da Equatorial Guinea da suka karɓi baƙin hauren. Wasu bayanai daga ma'aikatar harkokin wajen Amurka sun nuna cewa ƙasashen sun karɓi miliyoyin daloli domin karɓar baƙin hauren. Sai dai gwamnatin Trump bata fitar da bayanai game da yarjejeniyar da ta kulla da Kamaru ba.
A gaida Awwal Ahmad Janyau. A Najeriya, ƙungiyoyin kare fararen hula ne a ƙasar ke ci gaba da martani kan amincewa da majalisun ƙasar suka yi na sabuwar dokar zaɓen ƙasar bayan muhawara mai zafi kan yadda za a riƙa tura sakamakon zaɓe. Ƙungiyar CISLAC mai rajin kyautata ayyukan majalisun dokoki da yaƙi da rashawa a Najeriya ta ce har yanzu lokaci bai ƙure ba, ana iya sake gyara dokar zaɓen idan har bukatun 'yan ƙasa aka sa aka ba. Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban CISLAC, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Mu dai muna ganin cewa abin da 'yan majalisa suka yi bai daidai da roƙon ko kuma neman da 'yan Najeriya suka yi ba da ƙungiyoyi irin namu da suke neman a kawo a gyara a cikin harkar zaɓe don a tabbatar da gaskiya da adalci. Kuma abin da 'yan majalisa suka yi, sun wakilci san ransu, ba wai sun yi ne wannan don gyaran ƙasa ba ne ko kuma gyaran 'yan ƙasa. Yau shekara 3 'yan Najeriya suna fafutukar cewa 'yan majalisa su tashi tsaye su yi ƙoƙari su gyara kundin zaɓen ƙasa don a kawo inganci, a kawo sahihanci, a kawo gaskiya da adalci, kuma a ba 'yan Najeriya dama su shiga cikin zaɓe don a daɗa bunƙasa demokuraɗiyya, kuma a tabbatar da cewa waɗanda suka yi nasara an ba su, waɗanda ma ba su yi nasara ba su tabbatar cewa su yadda cewa sun haɗi.
Amma baka ganin cewa tunda sun yi la'akari da cewa wani guraren za a samu matsalar rashin intanet ɗin dan wanda hakan na da kyau a shigar da shi, wanda kuma bayan an sa ana samun intanet a ɗora shi a kai, ba kwa ganin cewa wannan ba laifi ba ne ba tun daga abin dubawa ne?
Irin dukiyar da aka ware na yin zaɓe a Najeriya da kuma irin haɗin kan da za a iya samu da masu kawo wato kamar network kamar su MTN da su Glo da sauransu, in an ga dama wannan duk ba matsala ba ne. Sai dai kawai tun da an riga an kudure cewa sai an yi dangwalen nan, sai an yi rintan zaɓe, sai an yi rashin gaskiya da adalci, to shine fa. Amma wannan ba maganar ma fa wai ana maganar yin zaɓe da tarihin wannan fasaha ba ne, ana maganar kawai miƙa saƙo ne fa. Yanzu nan ko a ina kake zaka iya ɗaukan wayarka, zaka iya tura saƙo ya shiga ko text message ko WhatsApp. Mun san ana yin wannan. To me isa kawai dan an zo harkar maganar zaɓe a tabbatar da cewa dokar zaɓe an kawo gaskiya da adalci a cikinta, wasu za su tashi su ringa kawo wasu maganganu waɗanda kowa ya riga ya san cewa maganganu ne na kawai san rai?
Wanda mataki ya rage muku yanzu tun daga shi an amince da dokar?
Za mu ci gaba da kiran su don su gane kan cewa akwai kure, saboda ita dokar ƙasa ai a kowane lokaci ana iya gyara ta. Ko ma an tafi harkar kafin a tafi zaɓen ma za a in dai suka tsaya suka yi tunani, suka ga cewa abin da suka yi ba daidai ba ne, kuma 'yan ƙasa sun yi Allah wadai da shi, kuma ƙasashen duniya ma sun yi Allah wadai da shi, to ina ga cewa in dai suna son su tsira da mutuncin su, in suna so su bar su ranar gari gobe, to za su iya dawowa su yi wannan gyaran. Amma ni a ce wai kawai dan ana so a faranta wasu tsirari da suke ganin cewa ba za su iya cin zaɓe ba sai an yi mugu-mugu, ni ina ga wannan ba daidai ba ne.
Auwal Musa Rafsanjani kenan da shugaban cibiyar kyautata ayyukan majalisun dokoki da yaƙi da rashawa a Najeriya ta CISLAC. To har yanzu dai muna kan batun siyasa kuma a Najeriya, inda ga alama wani taron haɗa kan jam'iyyar APC da aka gudanar a jihar Kano ya bar baya da ƙura. An gudanar da taron ne da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Yilwatda da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, sai kuma kusoshin jam'iyyar na jihar, inda aka tattauna abubuwa da dama har ma Shugaban jam'iyyar na ƙasa ya tabbatar da cewa za a yi aiki da tsarin rabon shugabancin jam'iyyar na kashi 60 da kashi 40 a tsakanin 'yan sabuwar jam'iyyar ta APC da kuma tsofaffi. Daga kanan ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Sannu a hankali rikicin cikin gida a jam'iyyar APC Kano na ci gaba da ɗaukar hankali. Na baya-bayan nan shine wanda ya taso bayan wani zama da jigajigan jam'iyyar suka yi da gwamna Abba kwana guda kafin a bashi tutar jam'iyyar. Bayan wancan taro sai ga wani bidiyo da ya bulla a shafukan sada zumunta da ke nuna yadda Honorable Alhassan Ado Doguwa ke kumfar baki cewa Sanata Kawu Sumaila da Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ba za su juya siyasar Doguwa da Tudun Wada yadda suke so ba.
Ai idan ka ji mutum ya yi zagi a kasuwa, to san da wanda yake. Idan su wanda ne zagi a kansu sun san da su nake, to sai su fito su baku hasken me suka yi da ya saba da al'adar da ya kamata a tsaye wa mutuncin wanda ya ci zaɓe a inda ya fito. Amma ni ba zan yi wani dogon bayani akan wannan ba, kuma riga ta wuyarta a buɗe take, wanda duk ya sa a wuyansa za ta yi masa daidai. Amma bayanin me ya faru a gidan gwamnati ba daga bakina za ka ji ba.
Honorable, wasu na cewa kamar wani kaso aka yi da wani lissafi da baka ga mafitar ka ta bullewa ba a siyasa, shi sa aka ga ranka ya ɓaci ka fusata.
Eh, Zaharaddin, wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbil alamin. Mafita ta a koda yaushe a siyasa tana gun Allah. Ba zan ƙara komai akan wannan ba. Dukkan abin da ya taso na fairness da justice, haƙƙin kowa a bashi haƙƙinsa yadda ya dace. Idan mutum bai da haƙƙi ba zai karɓi haƙƙin wani ba. Abin da kawai zai iya fitar da mu wannan harkar idan zaɓe ya zo na 2027, wallahi azimu Zaharaddin, shine gwamna ya zamo mai adalci, mai kara, ya kuma tabbatar da bai ɗauki haƙƙin wani ya ba wani ba.
To bayan kammala miƙa wa gwamna Abba tutar jam'iyyar APC, sai ga shi ma Sanata Kawu a wani bidiyo yana baiwa Honorable Doguwa shawara a wani salon jirwaye mai kamar wanka.
Abin da nake so ka gane, Malam Zaharaddin, shine idan kana gwamna ko kana shugaba, haƙƙin zaman lafiyar mutane, kare jininsu, kare mutuncinsu, kare dukiyoyinsu a wuyanka yake. Ba a gaya ma ga yanda za ka yi ka kare ba, kai ne za ka yi amfani da hikimarka na ka kare. To wannan abin na haɗuwar shine ake so a yi amfani da shi wajen tsira da mutunci, tsira da jinin mutane.
To kenan wannan watakila shine ma ya kai ga batun da shi Alhassan Ado Doguwa ya fito yake maganganu, har ma kuma kai mai masa martani kenan?
A ni ba martani na mayar masa ba, haƙuri na bashi da sake jan hankalinsa a matsayinsa na abokina, ɗan uwana wanda yana cikin wannan abun, kuma na sani shi ma ba zai so abin da ya faru a 2023 a Doguwa ko a Tudun Wada ya sake faruwa ba. Don haka dole mu fitar da hanya wacce za ta zama ta maslaha da daidaito.
To amma wasu za su ga kamar ko damarsa ce, yankinsa ne, shi yake tiritiri da jam'iyya, yake taimaka musu da sauransu, watakila ya ga kamar ko za a cire shi.
Ba laifi, ba laifi, ba wanda zai cire shi. Wa ma yi maganar cire shi? Ai shi kansa gwamnan da aka bashi kashi 60 din ya ce ba sai ya ɗebi kashi 60 a ko ina ba, a zo a haɗu a daidaita don samun maslaha da daidaito. Dole sai an yi haƙuri. Don haka duk ƙofar da aka samu ta maslaha dole za a shiga a yi ta. Ba za ka damu da sukan mai suka ko zargin mai zargi ba.
Tuni masharhanta ke ci gaba da tsokaci game da siyasar jihar Kano wadda ake yi wa kirari da siyasar Kano sai Kano, da cewa muddin 'yan APC ba su haɗa kai ba, to za su shiga yanayin nan da 'yan magana ke cewa idan tukunya ta tafasa to wuyanta take ƙonawa, abinda kuma ake ganin zai iya baiwa 'yan hamayya damar gano lagonsu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Kanan da ke Najeriya, haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar. Bakwai saura minti 17 ke na agogon GMT da kuma Ghana. Aisha Sharifa ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC.